Tsotsan farjin mace yayin saduwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barka da zuwa wannan tasha mai albarka. Muna roƙonku ku danna mana like domin ba mu ƙwarin gwiwa. Sannan ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zaran mun ɗora sabon bidiyo. A yau sabon darasinmu za mu yi bayani ne akan tsotsan farjin mace yayin saduwa. Tambaya: Assalamu alaikum malam, na kasance ina tsotsan azzakarin mijina, shi kuma yana wasa da gabana da harshensa kafin mu sadu. Ina matsayin haka a addinin Musulunci? Wa alaikum salam ‘yar uwa. Hakan ya halatta, ba matsala ba ce a shari'ance, saboda an rawaito halaccin haka daga magabata, daga cikinsu akwai Imamu Malik. Sai dai ya wajaba a tabbatar an tsaftace wurin, musamman farjin mata, saboda a buɗe yake, sannan kuma wuri ne da ake yin haila, ake kuma zuba maniyyi, gashi kuma yana kusa da wajen yin bahaya. Wasu masana likitanci suna ba da shawarar cewa a dinga wanke wurin da gishiri kafin a tsotsa saboda neman kariya. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Suratul Baƙara aya ta 223 ya kwatanta mace ga mijinta da gona. Wannan sai ya nuna dukkan ɓangarorin jikinta ya halatta a ji daɗi da su, in banda cikin dubura wacce nassi ya togace. Allah ne mafi sani. A taƙaice dai wannan shine. Muna roƙon ku ku danna mana like domin ba mu ƙwarin gwiwa. Sannan ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo.